Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV, tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda tuni dai 'yan sanda sun samu nasarar cafke matashin nan mai suna Yaya, wanda ya tabbatar shi ya kashe Dr. Khalifa da hannunsa a bisa umarnin Ummi. Bai wahalar da shari'a ba, ya amsa laifinsa, har ya yi magana da 'yan jaridu cewa ai dama kawo kansa hukuma ne kawai bai yi ba, amma zaman jiran kamu yake, tunda shi da kansa ya bayyana wa duniya ta yanda al'amarin ya kasance, kuma ya bari aka ga fuskarsa, to ai ya yi talla da laifinsa kenan. A gidan su Khalifa abin ya zamo tamkar na jajantawa, yanda jama'a suka dinga zuwa bayan 'yan jaridu da ke zuwa neman labari. Abba na iya magana da 'yan jarida, ita kan mama wannan al'amari ya dawo mata da mutuwar Khalifa sabo fil a zuciyarta. Ta yi kuka, ta yi kuka, kukan da bata taɓa irinsa ba a rayuwarta. Jama'a na bata haƙuri tana faɗin, "Ku ƙyale ni in yi kukan, abun kuka ne ya samu. Abun kukan ne ya samu. Ummi ta cuci kanta, me yasa ta hau dokin zuciya?" Wasa-wasa lamarin mama ta daina bacci, tsabar takaici ne fal zuciyarta. Ɗan nasu ƙwara ɗaya shine don masifa sai da aka salwantar. Wannan daren ma zama ta yi daram a ɗakin Abba. Ta zuba tagumi tana kallon sa yana bacci. Ita kuwa ta kasa, ta yi juyi ta yi juyin shiru. Ta gaji da tashi ta zauna, hawaye wani na fin wani. Ta gaji ta tashi ta zauna, hawaye wani na bin wani. Ta dinga tuno yadda al'amari ya kasance bayan mutuwar Khalifa. Ummi takan zauna tana kuka kamar ranta zai fita. Wata rana mama ta iske ta a zaune a harabar gidan tana sana'ar tata. Mama ta ce, "Ummi, yaya kika fito nan kina kuka? Kowa yana kallon ki, duk kukan naki ya wuce cikin gida sai kin zo waje." Ummi ta ce, "Mama, wai ba ni da dalilin kuka ne? Duk wanda ya shigo gidan nan abin mamaki ne dan ya ganni ina kuka. Wallahi mama, tun daga ranar da aka sa Khalifa a kabari har yau, har ni ma in mutu ba zan daina kuka ba." Mama ta ce, "Haba Ummi, a matsayinmu na musulmai dole mu dogara ga Allah a bisa ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Ni ce fa na haifi Khalifa, wa ya fi ni sanin ciwonsa? A cikina ya rayu, na yi naƙudarsa, na raine shi. Babu wanda zai nuna min son Khalifa. Tunda na haƙura na karɓi ƙaddara, ya dace ke ma ki yi haƙuri." Ummi ta ɗago jajayen idanunta ta dubi mama ta ce, "Na san da haka mama, amma kin san wani abu ɗaya? Kuna kukan rashin Khalifa ne don ku kuka haife shi. Ni kuwa kukan da nake daban ne. Da zan iya bayyana miki wani gagarumin sirrin da ke zuciyata, da daga yau na san ba za ki ƙara cewa in daina kuka ba mama." A wannan lokacin da Ummi ta faɗa wa mama wannan magana, babu abin da ta sa a ranta face sirrin da Ummi ke nufi bai wuce na soyayyar da take wa Khalifa ba. Abba da ke ta bacci ya miƙe zaune kamar an tashe shi. Ya zuba wa mama ido ya ce, "Mai Jidda, wannan tunanin zai ci gaba da hana ki bacci a kowane dare idan har ba za ki yi haƙuri ba." Mama ta fashe da kuka ta ce, "Alhaji, ta yaya tunani da damuwa za su fita daga zuciyata? Wane irin baƙin ciki ne wannan?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, Allah ne ya ƙaddara kwanan Khalifa ya ƙare, shi yasa suka samu nasarar kashe shi. Kuma da suka yi hakan, meye ribar da suka samu banda faɗuwa?" Tunda aka kai Khalifa kabari, Ummi bata sake samun nutsuwa ba. Babu abin da ya ja mata hakan face haƙƙi. Haka shi ma wanda ta sa yayi kisan, haƙƙi ne ya sa ya tona wa kansa asiri da kansa. To kin ga Allah za mu yi wa godiya, mu yi wa Khalifa addu'a. Jidda ce ta ɗaga labulen ɗakin Inna tare da sallama. Inna ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Mai Jidda, ke ce tafe da yamman nan? Daga ina? Zauna, ga kujera nan." Bayan sun gaisa ta ce, "Ina Fati?" Inna ta ce, "Tana ɗaki, shiga." Ganin Fati a kwance ya sa ta ɓata rai ta ce, "Wai don Allah Fatima, sai yaushe za ki kwantar da hankalinki?
Ki dinga walwala. Dubi yanda kika rame kika yi duhu, kullum idanuwanki cikin zubar hawaye har sun zama jajaye. Fati, me yayi zafi haka? Fatima ta miƙe zaune ta ce, Jidda, duk waɗannan abubuwan da kuke ganin laifina na rashin dauriya na, ku ne ba ku san ina dauriya a kansu ba. Duk da tunda nake rayuwa a duniya ban taɓa kwatanta so ba sai akan Khalifa. Ko da cewa a baya na yi niyyar auren Musbahu, na amince ne saboda darajar iyayena, amma ko sau ɗaya ban taɓa jin ɗigon soyayyarsa a zuciyata ba. Ni kaɗai na san asarar da na tafka wadda ba za ta taɓa mayar da ko da kwatankwacin mijina ba, ballantana fa daidai da shi. Jidda ta dafa mata kafaɗa ta ce, ki yi haƙuri, yanda Allah ya baki Khalifa ya amshi abinsa, haka zai musanya miki da wanda zuciyarki za ta so. Lamarin na Ubangiji ne, babu abin da zai fi ƙarfinsa. In dai bawa zai dogara da shi, to ya isar masa. Fati ta ce, Jidda, har ban san kalaman da zan yi amfani da su gun gode miki ba. Kin yi namijin ƙoƙari a gare ni. Allah ya yi miki sakayya da mafificin alherinsa na duniya da lahira. Jidda ta ce, Fatima, godiyan nan ta isa, na gamsu Allah shine abin godiya da ya nufe ni da in yi hakan. Da bai bani iko ba ban isa in yi ba. Yanzu wata alfarma nake son ki yi min. Fati ta ce, faɗa Jidda, ko meye zan miki in dai zan iya. Kin fi ƙarfin komai a gare ni. Jidda ta ce, sanin hakan da na yi shi yasa na zo a safiyar yau ɗin nan ne. Mahaifiyar Ummi ta zo tana roƙona in taimaka in zo in roƙe ki. Ki je asibiti da Ummi ke kwance ki duba ta. Domin ta farfaɗo, amma tana kuka tana roƙon a kawo mata ki da iyayen Dr. Khalifa. Za ta faɗa muku wata magana. Da farko na ce da Hajiya babu ruwana. Sai na ga ta kama kuka tana roƙon in taimake ta. Ta ce, wallahi Jidda, ni ma ba laifina ba ne. Ba ni da masaniya ko ta kusa ko nesa game da abin da Ummi ta aikata. Fatima ta jinjina lamarin sosai a ranta, yanzu kam a duniya ba ta da maƙiyin da ya wuce Ummi. Ji ta yi kamar za ta haɗiyi zuciya ta mutu saboda baƙin ciki. Me za ta yi da wanda ta raba ta da masoyinta? Kai, haƙiƙa Ummi ta gama cutar ta, har me za ta gaya mata? Babu yanda ta iya da Jidda, tana ganin kimarta da yawa, don haka ta amsa mata cewa za ta sanar da Inna da Malam suka mata izinin zuwa. Dogon hijabinta mai hannu da niƙab ta sa, rabonta da fitowa waje tun ranar da aka sallamo ta daga kurkuku. Hawaye suka dinga zuba daga idonta har suka iso asibitin. A lokacin ta ga Mama su ma suka iso su biyu. Jiya ta kira Hajiya Ummi a waya ta ce da su sun zo, ta fito ta shiga da su ɗakin da Ummi take. Duk yanda zuciyarsu ke cike da tsanar Ummi da baƙin ciki, sai da jikinsu ya yi sanyi. Sakamakon yanda suka ga Ummi ta yi wata muguwar rama kamar an sauya ta. Ta yi baƙi, ta fita daga hayyacinta. Babu wanda ya zauna, sun ƙame ne suna kallon ta. Ummi cikin rawan murya, hawaye wasu na bin wasu, ta ce, Abba, Mama, Fatima, na gode ƙwarai da kuka danni zuciyarku kuka zo nan. Na buƙaci zuwanku ne don ku ga halin da nake ciki kafin Allah ya karɓi rayuwata. Domin ni tawa ta ƙare, ba zan kai labari ba, ba kuma so nake ku tausaya min ba, don ni ba abin tausayi ba ce. Kwanan Ummi 16 a gadon asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci da jami'an tsaro ta rasu. Bayan aman jini ta hanci da baki da ta yini tana yi, sai ta dinga zabura tana gwara kanta da bango tana ihu. "Na cuci kaina," shine kaɗai abin da bakinta yake furtawa har ta daina numfashi. Lokacin da labarin mutuwarta ya zo kunnen Fatima, ta yi kuka har sai da zazzaɓi da ciwon kai suka rufe ta. Wai shin ina Musbahu ya shiga mana? Lokacin da Musbahu ya tabbatar ya rasa Fatima, sai ya kaddara a ransa cewa dama ba matarsa ba ce. Musbahu gidan kawunsa Malam Habibu ya fara zuwa ya sanar da shi abin da ya faru. Kawun ya ji ba daɗi a ransa, amma ba yanda za a yi, in dai mutum mai hankali ne da adalci, babu yanda za a iya yi wani zargi akan Malam da Inna. Dan sun riƙi Musbahu tsakani da Allah. Allah ne bai ƙaddara Fati rabonsa ba ce.
Musbahu ya shaida wa Malam cewa zai tafi garin Bauchi gun yayan mahaifiyarsa ne saboda yana so ya yi nisa da Kano. A dalilin baya so ya ga ɗaurin auren Fatima. Ƙarfe 5:30 na yamma ya shiga gidan Gwaggo Mairo da ke cikin garin Bauchi. Ta yi mamakin ganinsa. Ta ce, "Ango na amarya, kai ne tafe?" Ya ce, "Gwaggo, ina wuni, mun same ku lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ka tashi ka je ɗakin su Sagiru, yana nan yana bacci. Ka yi wanka ka yi sallah, zan aiko ma da abinci. Idan ka ci sai ka zo mu gaisa sosai." Sagiru kusan sa'an Musbahu ne, shine ɗan Gwaggo na biyar, ya biyo mata biyu maza biyu. Tun a ranar ya fara ɗebe wa Musbahu kewar damuwar da yake fama da ita, saboda mutum ne mai ban dariya da alheri ga son mutane. Musbahu ya bayyana masa abin da ya rabo shi da Kano. Sun tausaya mai sosai, ganin damuwar da yake ciki yasa nan take Gwaggo ta ce ga ɗiyarta nan Hafsa, in dai yana so ta bashi. Musbahu ya yi ɗan jim bai ce komi ba. Gwaggo ta ce, "Ko ba ta yi maka ba ne? In dai ba ka son ta babu dole." Ya ce, "Ba haka ba ne Gwaggo. Ina tunanin yadda Malam ya ce ya bani Fatima, ta ce ta amince, sai da na saki jiki da ita. Na ba ta amanar soyayya ta, sannan ta ce ba ta so na. Dr. Khalifa take so. Shi ne ra'ayinta, ni kuma ra'ayin iyayenta. Na yi mata uzuri cewa ba ita ta zaɓe ni ba, niyyar biyayya ga iyaye ta yi." Gwaggo Mairo ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "Musbahu, duk wannan abin da ya faru ƙaddara ne. Allah ya hukunta cewa ba matarka ba ce. Idan za ka lura duka kwana nawa ya rage a ɗaura muku aure Khalifan ya bayyana. Da a ce matarka ce ba zai bayyana ba, ko ya bayyana kuma ba zai yi tasiri a zuciyarta ta kalle shi da sunan so ba. Ba wai ina gaya ma hakan ne don ka so Hafsa ba. In kana ra'ayin Hafsa ga ta nan, in baka ra'ayi ka yi zamanka, Allah ya baka wadda kake so." Musbahu ya ƙara dukar da kai ya ce, "Wallahi Gwaggo, Hafsa ta fi ƙarfin namiji ya ƙi ta. In ta amince da ni ma ta yi min alfarma domin ta girma ajina." Gwaggo ta ce, "Kar ka sake faɗar haka, ka je gare ta ku daidaita kanku. Allah ya tabbatar mana da alheri." A cikin sati 2 Musbahu da Hafsa suka fahimci juna, ya same ta yarinya mai sauƙi da son mutane kamar mahaifiyarta, ga ladabi da biyayya. Kowa ya yi farin cikin wannan al'amari a danginsu. Nan da nan aka tsaida magana, baban su Hafsa ya ce zai ba Musbahu aron gida su zauna kafin su koma Kano. Ba wani kuɗi Musbahu ya kashe ba illa iya abin da ya yo, sai da Gwaggo ta yi masa faɗa cewa ɗaya suke da shi da Hafsa a gidan nan. Bayan wata guda aka ɗaura aure, suka yi biki sosai, suka kashe kuɗi. Musbahu har mamakin gatan da suka nuna masa yake. Aka gama biki lafiya, aka kai amarya ɗakinta. A ranar da zai shiga ɗakin ne ya dinga tunanin abubuwan da ya tanada zai wa Fatima a ranar da aka kai masa ita. Ashe ba matarsa ba ce. Yanzu haka tana can da angonta, ta ma manta da shi, shi kuwa yana fama da ita a zuciyarsa. Sai da ya dinga addu'a Allah ya taimake shi ya raba shi da tunanin Fatima kada ya cutar da Hafsa, saboda ya lura Hafsa ta yi ɗamarar zaman aure da gaske tare da biyayya. Cikin ikon Allah ya taimake shi ya samu natsuwa a zuciyarsa, ya mai da hankali sosai gun kyautata wa matarsa. Suka yi zaman su lafiya, kowa yana sha'awar auren nasu. Kusan watanni 6 kenan da rasuwar Dr. Khalifa, an ɗan samu ci gaba a rayuwar Fatima saboda ta fara rage damuwa, har ta shiga wata Islamiyya na kusa da su da ake yi Alhamis da Juma'a. Ta kuma fara tunanin komawa makaranta. A halin yanzu ba ta da aminiyar da ta wuce Jidda, ko da yaushe suna tare. Ita ma Jiddan ba ta koma London ɗin ba, ta dawo da karatunta BUK, tana karantar Mass Communication. Kasancewarsu tare da Jidda ya taimaka ƙwarai gun ɗebewa Fatima kewa, sai dai har yanzu idan ta tuno Dr. Khalifa takan yi kuka mai tsanani. Saboda soyayyar da take masa ta yi mata yawa a zuci, shi yasa yau da Jidda ta zo mata da wata magana sai da ta ji kanta yana mata tsawa. Ta zuba wa Jidda ido kawai tana nazarin fuskarta. Bata katse ta ba sai da ta ji ta yi shiru sannan ta miƙe zaune ta ce, "Jidda, maimaita abin da kika gaya min yanzu." Jidda ta ɓata rai ta ce, "Kina nufin baki ji abin da na gaya miki ba?" "Na ji, ina so in ƙara ji ne." Jidda ta ce, "Cewa na yi yayana Usman ya aiko ni in miƙa mai ƙoƙon bararsa gare ki da fatan za ki amsa mai buƙatarsa." Fatima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ni kam Jidda na yi mamaki da na ji wannan magana a bakinki. Na yi zaton koyaushe ke nake gaya wa cewa babu wani namiji da zan iya sawa a zuciyata. In haka ne kuwa bai dace ki zo min da batun wani namiji ba."
Jidda ta ce, "Fatima, kin san dai ba zai yiwu ki zauna babu aure ba don Dr. Khalifa ya rasu. Dole sai dai ki yi haƙuri ki amshi ƙaddarar da Allah ya hukunta miki. Yadda da ƙaddara shine cikar imanin musulmi mumini." Ko kusa Fatima bata jin daɗin hirar, don haka ta ce, "To na ji, ba ni lokaci zan yi tunani." Ganin yadda fuskar Jidda ta nuna rashin jin daɗin maganar ta sa ta ce, "Ki yi haƙuri Jidda, ba cewa na yi ba na son ɗan uwanki ba. Wallahi zuciyata ce ke cikin matsanancin hali. Har yanzu ƙarfin hali nake, ni na san abin da nake ji game da ciwon kisan da aka yi wa Khalifa. Na kasa sabawa da wannan damuwa. Duk namijin da na ce zan aura a yanzu na cutar da shi, domin ba zan ba shi kulawar da ta dace in ba shi ba. Wannan shine dalilin da ya sa na fidda batun aure a zuciyata. Zan yi zama na haka har lokacin da Allah zai karɓi rayuwata ni ma." To a bisa wannan ra'ayin Fatima take tafiya, da gaske ba ta son wani namijin ya sake shiga rayuwarta. Ba ta son sake soyayya da kowa saboda wahalar da take sha. Amma ina, yanda ka san ƙofa ake buɗe ma maza masu son ta. Wasu sukan biyo ta gun Malam ganin babu fuska ta fuskar Fatima, wasu ma ta gun tsohon surukinta Alhaji Muhammadu, mahaifin Dr. Khalifa, kasancewar zumuncinsu ya daɗa ƙarfi. Abban yana da ta cewa a cikin rayuwar Fatima, ya maida ita kamar ɗiyarsa, don ma dai ba ta son zuwa gidan ne a dalilin yawan kukan da take. Bayan dawowarta daga Islamiyya yau ta idar da sallar azahar, Inna ta shaida mata cewa Mama ta aiko neman ta. Nan da nan ranta ya ɓaci. To kawai ta ce ta miƙe ta yi wanka, ta sa wata doguwar riga ta shadda, ta sa dogon hijabi, fuskar ta ba fara'a. Ta shiga gidan su Mama. Ta tsaya a harabar gidan tana kallon ɗakin Dr. Khalifa. Har yanzu babu abin da aka taɓa a ciki. Har motocinsa suna nan cikin tamfal. Ta jima tsaye a gun, daga bisani ta goge hawayen da ya gangaro mata. Ta wuce ciki ta samu Mama a cikin ɗakinta tana kwance bisa gado da carbi a hannunta tana ja. Ganin Fatima ya sa ta miƙe cike da fara'a ta ce, "Sannu da zuwa ɗiyata." A sanyaye ta zauna a ƙasa ta gaishe da Mama. Ta zuba mata ido ta ce, "Fatima, kullum ƙara ramewa kike, kina duhu, kullum baki da kuzari da walwala. Wai shin haka rayuwa za ta tafi? Tunda fa ba mu muka halicci kanmu ba, ba mu da iko kuwa da kanmu. Dole ne mu yi haƙuri da abin da Allah ya jarrabe mu." Ta dinga sharar ƙwalla tana faɗin, "Wallahi Mama, ban san yadda zan yi in daina damuwa ba. Damuwa ta min yawa. Ji nake kamar ni ma mutuwa zan yi." Mama ta ce, "Mutuwa lokaci gare ta Fatima. Idan kwana ya ƙare kowa zai mutu. Ki daure ki dinga sakin ranki kina walwala. Kuma ya zama wajibi a cikin masu son ki ki fidda guda ɗaya ki aura. Samun abokin rayuwa zai rage miki damuwa." Ta ɗago ta dubi Mama ta ce, "Aure fa kika ce Mama? Har da ke a masu cewa in yi aure? Ke ma ba kya kishin Khalifa?" Mama ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah sarki Fatima, to idan na yi kishin Khalifa ya zan yi? Zan iya dawo da shi duniya?" Ta girgiza kai. Mama ta ci gaba da faɗin, "A daren jiya Barista Nuruddin ya zo gidan nan gun Alhaji yana son ya tambayar masa Malam ko zai bashi aurenki. Abba ya ce in tambayar masa ke, in kin amince ba ya da matsala da Barista Nura saboda ya san iyayensa da rayuwarsa gaba ɗaya, ba buƙatar sai an yi wani bincike a kansa." Kanta ya ƙara mata nauyi, zuciyarta ta ƙara ƙuntata, ta rasa abin da za ta ce wa Mama da Abba. Sun fi ƙarfin komai gare ta. Ga Jidda na naci a kan yayanta Usman, ita ma Jidda ta fi ƙarfin ta wofatar da maganarta saboda sadaukar da ranta da ta yi don ganin ta ceci rayuwarta. Mama ta ce, "Kina da damar da za ki je ki yi tunani. Idan har mace ta kasance mai hankali to kada ta bi ta ƙyale-ƙyalen duniya gun zaɓen miji, ta zaɓi nagari kawai. Ko da yake zaɓi yana gun Allah, idan mutum ya dogara da Allah sai ya zaɓa masa miji nagari wanda zai riƙe shi tsakani da Allah." Fatima ta dawo gida cike da tunani a ranta. Abin da ta lura da shi shine zaɓen mijin aure ya zamo dole, in ba haka ba ba za a ƙyale ta ba. Kuma abin takaici suna ɓullowa ne ta hanyar da suke da kima a gunta. Ta bayyana wa Inna yadda suka yi da Mama da kuma maganar Usman yayan Jidda. Inna ta ce, "Fatima, matuƙar kina son kwanciyar hankali Kwanciyar hankalinmu, to ya zama wajibi ki fidda miji ki aure. Mu ma mun gaji da surutun da ake yi mana a dangi da mutanen anguwa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.